Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da haka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman da za mu kawo muku a wannan tasha ta Ɗan Kullum TV mai watsa shirye-shiryenta ta kafar sadarwa ta YouTube da kuma Facebook. A yau shirin da za mu kawo muku shiri ne na musamman akan tsaftace muhalli. Shin ya ake tsaftace muhalli? Wa'inda hanyoyi ya kamata a bi domin tsaftace muhalli? Duba da wannan yanayin da muke ciki a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu, a yau muna karɓar bakuncin shugaban ƙungiyar masana tsaftace muhalli ta jihar Zamfara, wato a Bashir Kabir Abubakar, Yariman Zawayya. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku gaya da wannan tattaunawar tamu za ta kasance. Sunana Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
To madalla. Masu kallon mu, kamar yadda na muku shimfiɗa a ɓangare na farko na wannan shirin cewa a yau za mu tattauna ne akan mahimmancin tsaftace muhalli, kuma muna tare da shugaban ƙungiyar masana tsaftace muhalli ta jihar Zamfara, wato Bashir Kabir Abubakar, wanda aka fi sani da Yariman Zawayya. Yarima, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Masha Allah. A kasancewar a daidai wannan lokaci muna cikin wani zamani, ko in ce wani lokaci na wanda yana da buƙata a wayar da kan jama'a, musamman kan mahimmancin tsaftace muhalli, duba da irin ciwar wata da mutane suke ɗauka a cikin wannan gari da ma ƙauyuka baki ɗaya. So sai muka ga ya dace mu tattauna akan waɗannan matsalolin na mahimmancin tsaftace muhalli. So tari za ka zo idan ka bi unguwanni, za ka ga shara da wasu sauransu da abubuwa da waɗanda matara kama da suwa. A matsayinka na shugaba, wannan ma ƙungiya ta ku, yaushe aka kafa ta? Yaushe kuka fara gudanar da wannan aiki?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kamar yadda mai tambaya Malam Ishaqa Ɗan Kullum ya tambaya na cewa yaushe aka asasa wannan ƙungiya da kuma wa'anne iri abin nan shiri wannan ƙungiya ta yi domin ya ƙara cututtuka waɗanda suke tasowa a wannan lokaci. Alhamdulillah, wannan ƙungiya, kamar yadda muka sha faɗa, mun assasa ta shekara 2 da ta gabata. Wannan ƙungiya, bayan mun assasa ta shekara 2 ta gabata, sai muka ta tunanin to ta ya za mu yi wannan ƙungiya ta shiga lungu da saƙo na jihar Zamfara, ganin ta haɗa kan kawunan dukkanin waɗanda suka karanci wannan ɓangare na environmental health a turanci. Domin duba da cewa a ɓangaren lafiya shine ɓangare mafi kaso mafi tsoka waɗanda aka fi ba priority wurin ɗauka saboda muhimmancinsu a cikin al'umma. A shekara ɗaya da ta gabata muka yi ƙoƙari na cewa duk inda suke a jihar Zamfara muka samo su, muka tabbatar da cewa sun zo sun rajista da mu. A zuwa yanzu wannan ƙungiya muna da sama da ɗalibi 5,000 wanda suka karanci environmental health a jihar Zamfara. Waɗanda suka yi rijista da mu su ne mutum 3,000. 5,000 mun tabbatar da cewa akwai su waɗanda suka yi karatu, wasu a Tsafe, makarantar da muke da College of Health Science and Technology Tsafe, wasu kuma sassanin makarantu da muke da su a Najeriya. Kawo yanzu wannan ƙungiya ta samu shekara 2 da kafawa, shekara 3 kuma tabbatar waɗanda suka yi registration.
Masha Allah. Kasancewar wannan ƙungiya ta samu kusan shekaru 2 da kafawa, shin menene ayyukanta?
Alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa maka cewa wannan ƙungiya ƙungiya ce ta environmental health, wato masana ilimin tsaftace muhalli. Muna kiran su da kamar misali a ce rigakafi, prevention. Idan aka ce environmental health, kamar a da zaka ji an ce malaman tsafta ko malaman duba gari. Su wannan ƙungiya babban aikin ta shine wayar da kai na rigakafi kafin a afku da cuta. Wannan ƙungiya takan shiga lungu da saƙo na jihar Zamfara domin tabbatar da cewa ta wayar mutane da kai na ya za a yi su kare kansu daga afkuwa daga cuta. Misali, kamar halin da muke ciki a yanzu da muke magana shine muna fama da matsalar malaria. So ya ake wannan malaria, ta ya za a kare kai ga afkuwa daga wannan malaria? Idan muka duba, cutuka mafi yawa suna samo asali ne Daga environmental poor hygiene, misali poor environmental. So ta ya za a yi muga an tabbata cewa mun waye ma mutane da kai na cewa sun tsaftace muhalli, misali a magudanun ruwa?
Na'am.
Misali, za ka ga cewa ka je wata anguwa, za ka isko kai kanka a ce ma ɗan adam ka taka ƙafarka misali ka aza a ciki, ba za ka iya ba, amma za ka isko ta nan ɗan adam yake rayuwa. Za ka isko ta nan wurin za su yi zanne. Idan ka shiga bayan a kwataminmu, idan ka shiga a ɗakuna, za ka ga mafi yawanci mutanen ba sa amfani da net wurin kwana. Za ka isko nan ragga, nan mi nan mi, kuma a nan mutum zai zo ya ci ya kwanta. Kaga lafiyar kenan misali, ba ma abun da za ka ɗauka ka aje ko abu aka ce mutum ya aje, ba ma lafiyar ka ba, kaga baka tsaftace ba misali.
Gaskiya.
Kama daga zuwa gurin ruwan sha, za ka isko wasu ruwa idan aka ce ma mutum ya zuba su a jiki, ba wai ya sha ba, za ka ga mutum ba zai iya ba, amma haka mutum zai daddage ya ɗauki ruwan nan ya sha. To ta yaya mutum ba zai kamu da cuta ba? Kama daga wurin abinci, shi ma za ka isko wani abinci a ce mutum ma ya ɗauki abincin kawai ya tsaya inda abincin ya ƙanshin abincin ba zai tsaya ba, amma haka za ka ga mun ɗauki wannan abinci muna amfani da shi, muna tu'ammali da shi, muna ci. So ta irin haka nan ne wannan ƙungiya take shiga lungu da saƙo, tana wayan ma mutanenmu da kai na ya za a tsaftace muhalli domin kariya daga malaria wadda muke fama da ita.
Na'am.
A wannan lokaci muna fama da wata malaria wadda ba a taɓa irinta ba. Misali, malaria bana za ka ga mutum, mun saba da ka je wurin mai allura ko wurin likita ya maka allura ɗaya biyu, ka dawo ka sha magani, za ka ga ka warke.
Sai ka warke, ƙwarai da gaske.
Amma malaria bana za ka ga ka je ɗaya, ka je biyu, ka je uku, Wani ma har sau huɗu.
Wani ma har sau huɗu.
Wani ma za ka ga idan malaria ta kama shi, za ka je misali irin a ƙauyuka, za ka ji an ce ai mayi ya kama wani, wanda kuma ba ko ka ji an ce farfaɗiya ta kama shi, wanda kuma sai an ta idan aka mai test sai ka ji an ce ai malaria ce ta kama shi.
Ko wani kamar farfaɗiya.
So me ke haifar da wannan? Rashin tsaftace muhalli da share muhalli da kuma tabbatar da cewa su kansu magudanan ruwa an buɗe su, ruwa sun wuce, sun zo sun wuce, sauro bai tsaya a wannan gurin ba. Misali, damana har yanzu muna ɗan sauran na ruwa, misali wannan lokacin da muke ciki. So za ka ga wasu wurare za ka isko ga ciyawa nan an bata, ba a yi ƙoƙari aka yi cutting nata ba, aka ƙirƙira wannan ciyawa. Idan sauro ya zo ya samu gurin tsayawa. Ruwa, za ka ga ruwa sun taru, babu ya za a yi ruwa su wuce. Idan sauro shi ma ya zo, za ka ga ya samu gurin tsayawa. Kan da za ka isko wasu ɗakuna babu ventilation, inda za a ce idan iska ya zo zai dinga wurgegeniya. Idan sauro ya zo, misali, mafi yawancin mutanenmu da ke ƙauye misali suna fama da misali cutuka na typhoid, misali a Hausance muna kiran shi da ciwon shawara.
Na'am.
So me yasa a ƙauye za ka ga sun fi fama da wannan matsala, wanda har yanzu ma ta fara shigowa a cikin biranenmu? Babban abin da ke haifar da shi shine kamar da muka faɗa ma, shine waɗannan ruwan sha da kuma abinci. Idan mutum na ta'ammuli da gurɓatattun ruwa, to za ka ga lallai tabbas zai kamu da, yana gab da ya kamu da wannan cuta ta typhoid, ta ciwon shawara kenan ne. Haka shi ma abinci, shi ma idan mutum na amfani da ba a tabbatar da cewa abinci ya dahu ba ko ya kyawun abinci yake, shi ma yana kamuwa da wannan cuta ta typhoid fever, ta shawara kenan ne.
Na'am.
So ire-iren waɗannan abubuwan su ne wannan ƙungiya take ƙoƙarin shiga lungu da saƙo tana wayan masu da kai, kamar yadda aka ce environmental health, public health misali. To wannan ƙungiya tana shiga ta wayan masu da kai, ta tabbatar da cewa an tsaftace wannan muhalli. Shine abu na ɗaya. Na biyu kenan. Abu na biyu, wannan ƙungiya takan shiga misali ba wai a ɓangaren malaria ko typhoid ta tsaya ba. A'a, tana shiga ta yi surveying a anguwa ko ta yi surveying a gari, wata cuta za ta ɓullo, to za ta yi ƙoƙari sai ta shiga, misali kamar abin da ya kunno kai a baya. Misali shine fama da matsalar ciwon ido, wanda ya zama ruwan dare, za ka ko ina za ka diba ka ji ana ahulu, wanda mun saba a da za ka ji an ce ai idan abin nan ciwon ido aka ga mutanen ciwon ido, lallai za a samu yabanya, za a samu kayayyakin gona da mi da mi. To bana kuma sai aka ga an samu sauyi, ba haka ba. To wannan ƙungiya ta ga abun ya ta'azzara a cikin al'umma, sai muka yi ƙoƙari da abun nan ɗin membobinmu waɗanda muna da ƙwararrun membobi waɗanda sun karanci wannan kada da ya kamata. Sai muka yi ƙoƙari me ke haifar da wannan matsalar ta ciwon ido. Sai muka gano cewa a'a, abun da ke fama ake abun nan ita wannan yanayin da muka shiga na abun nan ɗin poison ɗin nan da ke tasowa na kashe-kashe da ake ta fama na poison da ke shigowa, ka fahimce, na poison.
Guba.
Guba, yawwa, guba da take shigowa a cikin gari. Ka fahimce ni, muna fama da wannan. To wannan shigowar gubar, wannan poison ɗin shine yake fama affecting ɗin idanuwan mutane, suna fama da wannan cutuka na ido. To wannan ƙungiya sai ta yi ƙoƙarin cewa ah, to ya za a yi A yi ƙoƙari a yi curing ɗin wannan matsala, a yi preventing ɗinta gabanin a yi curing ɗin. Saboda mukan fara preventing gabanin curing.
Na'am.
Rigakafi ya fi magani.
Kafin
Yawwa. So sai muka yi ƙoƙarin cewa muka yi ƙoƙari masu ruwa da tsaki, gwamnati kenan. Muka faɗa mata ga yadda za a yi, idan ma ma'adinai ne ake haƙa to a dakatar. Saboda al'umma suna wahala, suna kamuwa da cutuka. Idan kuma ba su ba ne, mu gane shin ta ina gwamnati ya ƙoƙari tabbatar mana cewa akwai, muna da epidemiologists waɗanda suke shiga su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa ta ina wannan gubar take shigowa, ta ina wannan poison ɗin yake shigowa al'umma. To wannan ƙungiya mun yi ƙoƙari na cewa mun tabbatar da cewa gwamnati ta yi ƙoƙari ta tabbatar da cewa an tushe dukkanin wannan kafa da take shigowa domin rayuwar al'umma, domin tabbatar da cewa an samu tsaftataccen muhalli a cikin anguwanninmu da kuma gidajenmu.
Na'am. Na'am.
Wannan shine kaɗan daga cikin ayyukan da wannan ƙungiya take yi.
A kasancewar ka a matsayinka na shugaba ka yi bayani irin ayyuka da aka ganin waɗannan ƙungiya take yi domin ganin an samu kyakkyawan yanayi da kuma lafiyar su kansu al'ummar jihar Zamfara.
Na'am. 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 Na'am.
Tun da aka kafa ta, mun ji ayyukanta, za a iya cewa ƙungiya ce wadda ke zaman kanta a jihar Zamfara.
Na'am. Na'am.
Shin waɗanda nasarori kuka samu tun da lokacin da kuka kafa ƙungiyar har ya kawowa yanzu?
Wato alhamdulillah, wannan ƙungiya ta yi wani babban yunƙuri wanda a kaf Najeriya, ko mu ce a jihar Zamfara ko a arewacin Najeriya, ba a taɓa kawo irin wannan program wanda wannan ƙungiya za ta kawo ta fara shirye-shirye yanzu ba. Wanda abin da muka sani shine akwai ƙungiyoyin duniya, WHO, waɗanda irin su WHO, UNICEF, waɗanda su suke shigowa suna taimaka mana da magunguna na shuka wanda za a rarraba a kyauta. To wannan ƙungiya sai ta zauna ta yi nazari, sai ta ga wani irin initiative za ta kawo a cikin al'umma, halin da al'umma suke ciki na fama da rashin lafiya.
Na'am.
Kamar yadda muka ce malaria wadda yanzu ta ta'azzara a cikin al'umma. Gwamnati takan ware maƙudan kuɗaɗe domin ta sau magunguna ta raba ma al'umma a kai a asibitota.
Na'am.
To sai muka ga wasu ba sa ma da kuɗaɗen da za su je a asibiti domin su amfana da wannan gaje da gwamnati ta yi. Sai wannan ƙungiya ta yi yunƙurin cewa to za ta yi ƙoƙari ta bi hanyoyin da za ta ga ta samar da magani, bayan ta samar da magani kuma ta samar da chemical na heshi wanda za a kashe sauro a cikin anguwanni, misali a yi wannan fumigation ɗin, feshin sauro kenan ne. Bayan wannan kuma ta yi ƙoƙari ta yi collaboration da wasu ƙungiyoyi, misali join na ƙungiyar lafiya ta jihar Zamfara wanda muke da shi, wanda za mu kira 'yan medical lab wanda za su zo a tabbatar da cewa a yi test na malaria. To wannan ƙungiya sai ta ga to ya za ta gudanar da wannan. Wannan ƙungiya sai ta ga cewa ai idan ta kawo wannan program ɗin, to ya kamata ta rage raɗaɗi na halin da al'umma suke ciki na jihar Zamfara.
Na'am.
Za ta gabatar da wannan program ɗin a kyauta.
Kyautar Allah.
Kyauta Allah, free. Abinda kawai muke so, lokacin da wannan program ɗin yake tafiya, a ba jami'an wannan ƙungiya abin nan haɗin kai a lokacin da za mu wannan program ɗin. Za mu je a anguwanni, kusan mutum 1,000 ko zuwa 1,500 muke so ya amfana da wannan gajiya ta wannan aiki da za mu yi, wannan program ɗin.
Na'am.
So za mu yi feshin sauro a gidaje, a anguwanni, a ɗakuna. Za mu tabbatar da cewa an yi feshi a kowane gida. Bayan an yi wannan feshin, za mu zo kuma kamar yadda na faɗa ma, za mu yi collaboration saboda mu we are preventive officers. Mu ba 'yan abin nan awo ba ne, ba ruwanmu da test. So za mu kira 'yan medical lab, waɗannan joint ɗin na jami'an kiwon lafiya da muke da su a jihar Zamfara. Za mu kira su su zo su yi test na malaria. Idan aka ga lalle ka ma kamu da malaria, to za mu tabbatar da cewa akwai magani wanda muka aje. Shi ma again akwai wannan joint ɗin, akwai pharmacy waɗanda za mu gayyato, sai su diba waɗannan magungunan na malaria, za a tabbatar da cewa an ba mutum maganin malaria a kyauta. Bayan mun yi wannan kuma mun maku feshi, mun ba ku magani a kyauta, so kuma wannan ƙungiya za ta tabbatar da cewa mun maku awareness. Za mu mun wayan masu da kai na cewa ga yadda za ku kare kai daga afkuwa daga zazzaɓin cizon sauro.
Kun wayar da kai.
Ga yadda za ku tabbatar da cewa kun share muhallanku, ku fito, ba sai kun jira gwamnati ta zo ta yi ba, kuma kuna da rawar da za ku taka ta tabbatar da cewa an tsaftace muhalli. Lafiyar mutum ɗaya ita ce lafiyar al'umma duka. To wannan ƙungiya, wannan yunƙurin ta yi ƙoƙarin da cewa za ta tabbatar da cewa mutum 1,500 sun amfana da wannan shiri na Feshin sauro, ba da magani kyauta da kuma wayar da kai a cikin al'umma. Wannan ƙungiya, wannan yunkuri da ta yi shine babban ƙuduri na wannan nasara wadda alhamdulillah yanzu haka magani na ƙasa a shi.
Wannan ƙaddamar da za ku yi, akwai maganin
wanda ƙaddamar so da yawa misali ake cewa a jihar, misali irin ba NGOs ba, za ka ji an ce za a ƙaddamar da shiri amma babu magani a ƙasa. So wannan shiri da muka ɗauko akwai magani a ƙasa. Idan ma yanzu muka kammala duk abin da muke yi yanzu da nake magana, Malam Isaka, inda a ce misali mun tabbatar da cewa ka kamu da malaria, to akwai ina iya zuwa misali gida mu tabbatar da cewa an auna mana kai a baka wannan maganin a kyauta. Kannan kuma ina faɗa maka cewa insha Allah lokacin da wannan shiri zai to a ofishin ku za mu zo mu tabbatar da cewa mun maku feshi kuma mun raba muku magani kuma a kyauta insha Allah.
Masha Allah. Bayan wannan nasarar da kuka samu, na tambaye ka nasarori, na tambaye ka bayan wannan akwai kuma wata nasara da kuka samu?
Eh, akwai nasarori waɗanda wannan ƙungiya ta samu.
Na'am.
Alhamdulillah, a lokacin da muka fara wannan tafiya ta wannan ƙungiya, so da yawa akwai waɗanda sun ƙare makaranta amma school qualifying kawai suka yi. Duba da kuma wannan ɓangare kada tamu kada ce wadda ake tsaurarawa saboda suna abin nan ne da harkar lafiya. So akwai aiki, akwai jarabawa wadda hukuma take warewa, hukumar ƙasa take warewa na cewa dole sai mutum ya ji ya yi ta. Idan ka tabbatar da ka ci wannan jarabawa, ka zama environmental health officer. So wannan ƙungiya sai ta duba kimanin kusan mutum 100 ko 150 na 'ya'yan wannan ƙungiya ba sa da wannan national din. So alhamdulillah, a cikin fafutukar da muke da taimakon Allah, wannan ƙungiya muka tabbatar da cewa muka je muka yi haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyi da kuma wasu masu hannu shuni, gwamnati ta jiha, na cewa muka tabbatar da cewa an biya mu kusan mutum 150 lasin da kuma zuwa su ta wannan national din. Wanda shi ma alhamdulillah wannan muna gode ma Allah akan wannan nasara da muka samu. Bayan wannan nasarar akwai kuma nasara wadda muka samu ita kanta a wasu ƙauyuka irin na Karal da kuma irin nan abin da ake kira da wannan ƙauyen idan ka wuce Bawa Ganga nan ƙoramar Gora. Wannan ƙungiya ta yi nasarar tura dakarunta na cewa da aka samu outbreak, wato zawo da amai.
Amai.
To wannan ƙungiya ta yi nasarar tabbatar da cewa ta tura dakarunta a wa'annan ƙauyuka, ta wayan masu da kai na cewa ga yadda za su tabbatar da cewa an tsabtace muhalli, an kare kai domin gudun afkuwar wannan abun a gaba. Alhamdulillah, wannan ƙungiya ta yi wannan yunkurin kuma nasara ce wadda muna rubuta shi, muna kaddara cewa mun samu wannan nasarar. Bayan wannan nasarar akwai kuma nasarar da muka ƙara samu, shine na tabbatar da cewa mun tabbatar dukkanin wanda ya karanci wannan kada mun yi ƙoƙarin mun samar da alaƙa mai kyau tsakaninsu da gwamnati da kuma wannan hukuma da jihar gwamnati ta ware ta Zamfara State Environmental Sanitation Agency, wanda mun tabbatar da cewa mun samu kyakkyawa alaƙa wanda a da babu ta, wanda a da gwamnati bata ma san akwai adadin waɗannan ɗaliban ba wanda suka karanci wannan karatu. Alhamdulillahi, mun yi tabbatar da cewa mun samar da wannan alaƙa tsakanin gwamnati da kuma waɗanda suka karanci wannan kada. To wannan ma kaɗan kenan daga cikin nasarori waɗanda muka samu. Sai nasara ta ƙarshe wadda wannan ƙungiya insha Allahu mun samu ofis ta wucin gadi a da wadda muke zanne a da. To alhamdulillah, cikin fafutukar da muke yi ba da jimawa ba bayan wannan program ita ma zan buɗe katafaren ofis a jihar Zamfara, wanda ita ma wannan nasara ce da wannan ƙungiya ta samu. Alhamdulillah, kaɗan kenan daga cikin nasarorin da muka samu.
Masha Allah, Bashir, bari in ɗan yo baya da kai. A kasancewar ka faɗa ma al'umma cewa ga irin campaign shirin da campaign da kuke so ku ƙaddamar na taimako al'umma da ta hanyar magani da kuma feshin sauro da wasu abubuwa. Waɗannan abubuwa da ka lissafo abubuwa ne wanda suke buƙatar kuɗi. Waɗanda dole sai an kashe kuɗi za a sau abubuwan nan, sannan a kashe kuɗi wurin raba abubuwan nan. Shin ta yaya kuke samun kuɗin shiga cikin wannan ƙungiyar? Akwai wani tsari da kun kai wanda za ku samu kuɗi har ku sau waɗannan maganin, ko ta yaya kuke wannan aikin?
Wato alhamdulillah, kamar yadda na sha faɗa maka a baya na cewa wannan ƙungiya ƙungiya ce mai zaman kanta. So wannan ƙungiya da ta yi ƙoƙarin tunani ta ƙirƙiro wannan initiative a cikin al'umma duba da muhimmancin shi, sai muka duba akwai ƙungiyoyi da kuma ma'aikatu da gwamnati ta ware na cewa misali irin na rage raɗaɗi a al'umma, rage ma al'umma raɗaɗi, humanitarian affairs, da kuma ɗaiɗaikun mutane masu hannu shi inda suke ibada taimako. To wannan ƙungiya sun yi ƙoƙari sun yi zama da waɗannan ma'aikatu da kuma waɗannan mutanen. Su waɗannan mutanen da wannan ma'aikata, misali ƙarƙashin jagorancin Honorable Fa'iqa Ahmad Marshall, wadda kwamishina ce a jihar Zamfara, ƙarƙashin ofishin Famsan nata da Rumbun Maradun, wanda ya kira ni mun zanna ya ce to ga tasu gudunmawa Da za su ba da domin taimakon al'umma, wanda suka ɗauki magani na zunzurutun kuɗi zai kai naira kusan kimanin 300,000. Suka ce ga magani nan sun ba mu domin mu ma mu ci gaba da wannan program ɗin da muka bayar. Bayan haka nan akwai ɗaiɗaikun mutane waɗanda suka yi ƙoƙarin su kira mu a waya, wasu kuma su turo mana kayan ba ma tare da sai mun ji ba, sai su aiko mana su ce to ga ƙoƙarin da suka ji wannan ƙungiya tana shirin, ga nasu gudunmawa nan a haɗa da Allah domin a taimaki al'umma. Su ta nan wurin wannan ƙungiya ta yi ƙoƙari ta haɗa waɗannan magunguna da kuma waɗannan chemical ɗin na heshi, wanda a yanzu haka muke faɗa maka cewa yana nan aji tuni, kuma ba alƙawali aka muna ba, a an kawo muna ne, yana nan aji, wanda kuma har zuwa yanzu ƙofa a buɗe take ga duk wanda ya ji yana iya ba da tashi gudunmawa ga wannan initiative ɗin, ga wannan program ɗin da wannan ƙungiya za ta yi domin taimakon al'umma da kuma al'ummar da muke ciki. Wannan ta nan ne wannan ƙungiya ta samu waɗannan kayayyaki da za ta gabatar da wannan program. Duk da kuma ita wannan ƙungiya mai taro mai sisi mun haɗa kuɗaɗenmu wa mu domin kawo ci gaba al'ummarmu, kamar yadda muka sha faɗa a cewa kowane lokaci kada mu jira cewa dole sai gwamnati ta zo ta yi, mu ma kamar muna da gudunmawar da muke iya badawa a cikin al'umma. Dama environmental health officers su dama dakaru ne na al'umma. Dama jami'ai ne waɗanda sun ji sun karanto wannan kada kamar yadda yake a rubuce a ɓangaren lafiya na cewa in son samu ne kowane gida akwai jami'in environmental health officer. Idan hakan bai samu ba, to ya zama to a kowace anguwa akwai. To tun da hakan ya samu akwai su a kowace anguwa, to wani irin ci gaba, wace huɓɓasa mu haka a cikin al'ummar mu? To sai muka haɗa da experience ɗin da muke da shi da 'yan kuɗaɗen da muke samu, naira 10, naira 20. Duk da kada ka manta, ba fa masu aiki ba ne, ba ma aiki a wannan dai zin ɗin cewa za mu kawo ci gaba a cikin al'ummar. To ta nan wurin wannan ƙungiya ta samu waɗannan kaya.
Na'am. Bashir, ko akwai wata alaƙa, kasancewa za ka ga wasu ƙungiyoyi irin waɗannan da ba na gwamnati ba, za ga suna da alaƙa da gwamnati ta hanyar taimakekeniya ko kuma ta hanyar wasu gudanar da wasu ayyuka. Shin ko kuna da alaƙa da gwamnatin jihar Zamfara? Ko kuma akwai wani taimako da gwamnatin jihar Zamfara ka bayarwa a game da ci gaban wannan aikin?
Na'am. Kamar yadda na faɗa maka cewa cikin nasarori da muka samu gabanin mu zo a wannan aiki na wannan ƙungiya, babu wata kyakkyawar alaƙa tsakanin environmental health officers da gwamnati. Amma cikin nasarorin da muka samu, mun tabbatar da cewa mun tabbatar da alaƙa mai kyau tsakanin gwamnati da kuma ɗaliban da suka karanci wannan kada ta environmental health. To a cikin wannan alaƙar da muka yi, inda a fita irin misali inspection da ake fita, gwamnati take fita, da kuma sanitation da ake yi a anguwanni, a tituna, to mukan yi ƙoƙari sai mu tura musu wasu daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya domin su je su riƙa ma gwamnati. Ka fahimce ni? Bayan haka nan kuma mukan yi ƙoƙari mu je mu kira wasu daga cikin jami'an gwamnati waɗanda gwamnati ta ɗauka, waɗanda suke a Zamfara State Environmental Sanitation Agency ƙarƙashin jagorancin Sanitarian Muhammad Sani, wani darakta ne a wannan ma'aikata. Su a kowane lokaci mukan yi zama da shi kuma yakan ba mu haɗin kai. Akwai abubuwa da dama waɗanda suke tasowa a zuwa kasuwanni, mukan taimake su zuwa wurin abin nan inspection a kasuwanni, mukan taimake su a zuwa gidajen ruwa, gidajen abintayi da sauran ayyuka, activities waɗanda gwamnati take shiryawa domin tabbatar da an tsaftace muhalli a jiha. To wannan ƙungiya gwamnati akan gayyace mu kuma mukan je kuma mu ba da gudunmawa 100% wanda akwai kyakkyawa alaƙa tsakaninmu da mu da gwamnati.
Na'am. A gurguje Bashir, wane irin kira za ka yi ga su kansu al'umma game da wannan ƙungiya? Wane irin kira za ka yi ga al'umma game da su tashi tsaye domin taimaka ma wannan ƙungiya da kuma ba ku haɗin kai wurin gudanar da ayyukanku, da kuma kira ga al'umma na biyu kan matsalar nan ta zubar da shara da sauransu da ake yi, domin duk su ne an ummul haba'isin haddasa waɗannan cututtuka da ake fama da su a daidai wannan lokaci?
Wato daga ƙarshe kiran da zan fara ne kira ga al'umma kan tsaftace muhalli. Ko ba komai, addinin mu, addinin Musulunci, addini ne wanda ya umurce mu da tsafta. Addini ne wanda tsafta tana daga cikin wasu rukunai daga cikin imani. So ko ba komai, tsaftace muhalli abu ne mai kyau. So don haka muna kira ga al'umma cewa kada mu jira cewa sai gwamnati ta zo ta kwashe shara ko gwamnati ta abin gaɗin magudanan ruwa ta gyara su, mu ce sai mun jira gwamnati ta zo. A'a, mu tabbatar da cewa mu da kanmu.
Mun tabbatar da cewa mun tsaftace muhalli. Idan shara ta taru, mai taro mai sisi a anguwa, mu tabbatar da cewa mun haɗa, mun kwashe wannan shara, mun kai ta inda gwamnati ta tanadar domin zube wannan shara. Idan muka yi haka, za mu samu ingantaccen lafiya, kannan kuma za mu tabbatar da cewa mun tsaftace muhalli lafiya ƙalau. Kana daga ƙarshe kuma, gwamnati da kuma masu hannu da shuni, abin da ya kamace mu shine ku zo mu riƙa da mu da ku domin mu kawo ci gaba a cikin al'umma. Ku zo mu riƙa wurin tabbatar da cewa mun samar da feshi kamar yadda muke ganin ana yi a sauran jihohi. To mu tabbatar da cewa wannan abin da muke kallo a makwabta mun kawo shi, kun riƙa ma waɗannan 'ya'yan naku, ƙannenku, na tabbatar da cewa sun kawo sauyi, sun kawo ci gaba a cikin geographical area ɗinmu, a cikin al'ummar da muke rayuwa a cikinta. Mu tabbatar da cewa kun ba mu gudunmawa, masu hannu da shuni, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, malaman addini, kai hatta ma waɗanda ke zaman gida, matan aure kenan. Akwai mata waɗanda suke a cikin wannan ƙungiya, ku ba su haɗin kai a lokacin da suka zo suna wayan muku da kai ta yadda za ku tsaftace muhalli.
Masha Allah. A gurguje, ko akwai wani adireshi da aka gare ku a nan jihar Zamfara wanda ila idan wani na iya son ya je ya bada nashi gudunmuwa ko ta wani ta jikin shi ko ta wani abu nashi, zai iya samun ku?
Wannan ƙungiya tana da adireshi inda take a zaune. Kamar yadda muka faɗa gabanin mu buɗe babbar ofishinmu, kamar yadda na faɗa maka na cikin nasarorinmu. Muna zaune a gurinmu da ke wucin gadi a Birnin Ruwa, opposite Alhaji Garba Ɗan Hauwa, a nan titin Zawiya. Idan ka zo, insha Allah ofishinmu yana nan gurin. Kuma a kowane lokaci idan ka zo, babu dare babu rana, muna jira domin aikin al'umma muke yi. Wannan ofis muna a wannan.
To Bashir, sai in ce mun gode da ka ba mu wannan lokacin naka kuma domin faɗakarwa da al'umma musamman kan muhimmancin tsaftace muhalli. Da fatar wani lokaci za mu kira ka mu ji ya ina aka tsaya.
Insha Allah za mu zo ma mu yi shi a gidanka.
Masha Allah, to na gode. Masu kallon mu a kai tsaye a wannan tasha ta Ɗan Kullum mai watsa shirye-shiryenta a kafar sadarwa ta Facebook da YouTube. Muna shiri ne na musamman akan abin da ya shafi muhimmancin tsaftace muhalli. Kuma kamar yadda na faɗa muku, a yau muna tare da shugaban matasa masu tsaftace muhalli na jihar Zamfara, wato Alhaji Bashir Kabir Abubakar Yariman Zawiya, wato ƙungiyar da aka fi sani da Zamfara State Environmental Practitioners Health Association a turanci. Muna godiya da ya bamu wannan lokaci nashi. Masu kallon mu, za ku iya bibiyar mu a wannan shafin mu na Facebook. Idan kuka yi searching Ɗan Kullum a TV, za ku iya searching sannan ku yi like ko kuma ku danna ƙararrawa, kuma za ku iya subscribing a tashar mu ta YouTube domin kallon shirarwar mu idan an ɗora. A madadin shi kan shi bakon namu, sai kuma waɗanda suka taimaka mana wannan shiri ya zo muku yadda yake a kai tsaye a wannan tasha ta Ɗan Kullum TV. Ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.